Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske. Kashi na 22. Sai bayan wasu shekaru ya samu sako daga gurin Nuwaira, sako ne na ban haƙuri da ban baki. Kuma a cikin saƙon, ta rubuta masa kakaf abubuwan da suka same ta bayan ta bar New York. Ta ce ita da Nawab sun yi aure, amma ba tare da amincewar mahaifinsa ba, kasancewa akwai da iyayen nasa suke burin ya aura, amma shi kuma ya kafe kai da fata sai ita, ashe so yake ya ci moriyar ganga. Daga ƙarshe sai ya yada koranta. Kuma hakan ce ta faru. Aurensa ko wata ɗaya bai yi ba, Nawab ya sake ta, sannan akan idonta ya auri wanda yake so tun fari, wato zaɓin iyayensa kenan. Yanzu kuma haƙuri take ba shi ko za su iya dawowa da alaƙarsa ta da. A lokacin murmushi kawai yayi, da ya tuna wata magana da aka ce "No campaign after election." Present day, Valley Hospital. Rafiq. Oh shit, Mr. Rafiq, ya aka ka bari bugun zuciya kai 90%? Da a ce ya kai 100 komai zai iya faruwa. Cewar Dr. Charles, babban likitan zuciya da ke asibitin Valley, kuma shine likitan Ram tun sanda yana karatu a ƙasar har wa yau. Rafiq da ke kwance akan gadon gwajin ofis ɗin likitan, kansa na kallon fitilun da ke saman ofis ɗin. Ya furzar da huci yana matsa wata ƙaramar ball da Dr. Charles ɗin ya saba bashi yana matsawa a duk sanda zai zo a duba shi. Wani abu ne da ya shafi zuciya, dakta, ya amsa. Fuskar na gilmawa a cikin tunaninsa. Dr. Charles da ya fuskanci inda zancen ya dosa ya gyaɗa kansa. Na gane. Amma idan baka manta ba, a duk sanda ka zo na duba ka sai na baka shawarar kada ka riƙa saka abubuwa a cikin zuciyarka. Saboda zuciyarka na da rauni sosai. Abu kaɗan zai iya sakawa ta daina bugawa. Rafiq ya janye idanunsa daga kan fitilun ya dube shi, yana ci gaba da matsa bal ɗin hannunsa. Dakta, tun da har wannan halin da na shiga bai sa ta daina bugawa ba, to bana jin akwai wani abu da zai iya sawa zuciyata ta daina bugawa. Ta dake ni da ƙarfi a tsakiyar zuciyata ta glass, amma bata fashe ba. Saboda haka zuciyata ba ta da rauni, ƙarfi gare ta kamar dutse. Ya faɗa yana shirin miƙewa zaune. Dr. Charles ya taimaka masa ya zauna, yana shirin miƙar da shi ya ɗaga masa hannu. No, lafiya ta ƙalau. Zan iya komai da kaina. Dr. Charles ya murmushi. Tun ba yau bai san cewa Rafiq akwai ƙarfin hali. Ko kaɗan baya so a gane rauninsa. A karo na farko wani ya ga rauninsa, kuma ya yi amfani da shi wurin karya masa zuciya. Kamar yadda ya faɗa ne, zuciyarsa na da ƙarfi kamar dutse. Dan da a ce wani ne daban ba shi ba, da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Ball ɗin ya aje akan wani tebul, ya ɗauki suit ɗinsa, ya riƙe a hannu. Wani abu da bai saba ba shine zama da riga ɗaya, amma saboda yana jin zuciyarsa na zafi, ta yanda har tana iya bawa jikinsa zafin, ya sa ya cire suit ɗin. Gudun kada wutar da take ci a zuciyarsa ta ƙona masa jiki. Godiya yi wa Dr. Charles, sannan ya juya zai tafi. Ko ma wace ce ita, ina mai baka shawarar cire ta daga zuciyarka. A wannan karan ka tsira, amma idan haka bari ta ci gaba da zama a cikinta, to za ta iya tarwatsa ta. Fasa buɗe ƙofar yayi, ya juyo ya kalli Dr. Charles. Mutane irin ta ba a zuciya ake aje su ba, a ƙwaƙwalwa ne. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice. A rayuwarsa yana kafa kafa da abin da zai taɓa masa zuciya, ko kaɗan baya son harkar wasa da zuciya. Amma yanzu sai gashi an masa wasan kura da zuciyarsa. A gajiye ya koma gida, ya buɗe ƙofar falo, ya iske ma tsaye a tsakiyar falon, ta kafe shi da kallo. Sallama yayi, sannan ya aje suit ɗin hannunsa akan sofa. Ina ka je? Mata tambaya tana rungume hannayenta. Rafiq ya ji kamar wacce ranar da take tambayarsa alaƙarsa da Nadira ce take maimaita kanta. Saɓanin yau da wacce ranar shine, a wacce ranar zuciyarsa ta glass a haɗe take, sabuwa kar da ita. A wannan karan kuma wannan zuciyar a fashe take. An karya ta kamar yadda mug ke fashewa idan ya faɗo daga sama. Zuciyarsa ta yi tarwatsewar da ba za ta taɓa iya haɗewa waje guda kamar da ba. Asibiti na je, na ga Dr. Charles ne. Ya faɗi gaskiya, don yana da tabbacin waccan ƙaryar da ya mata a waccan ranar ita ce ta janyo masa komai. Wannan ƙaryar da ya ita ce ta ja masa karyewar zuciya. Ta gama buga wasan nata ko da saura? Ya san akan wa take magana, ya san wa take nufi, ya kuma san wani wasa ne. Magana take akan Nadira. Wasan da take magana akai kuwa shine wasan buga zuciyarsa a filin ƙwallo. Cikin raunin jiki da na zuciya ya zauna akan kujera. Hakan ya ba ma damar zama ita ma. A lokacin da muna yara, idan aka samu kuka gurin iyayenmu muke kawo ƙara. A yau gashi da girmansa, amma kuma an ɓata masa. Sannan duk duniya babu wanda zai kai wa ƙararsa da ya wuce ita. Ita ɗin da yake da tabbacin bashi da kowa a duniyar nan bayan ita. Kansa ya sunkuyo da so mu motsa hannunsa, lips ɗinsa ya ɗan lasa, wani abu mai danshi na shirin cika idonsa. Ta karya min zuciyata ma. Ba abota ce tsakaninku ba? Ta tambaya cikin halin ko in kula, kamar damuwa da yake ciki bata dame ta ba. Kamar zuciyarta bata yi mata ƙuna da ganin ɗanta cikin wannan halin ba. Kamar sauran African parents, Haka ta danne don nuna masa kuskurensa. Iyayenmu kan nuna rashin damuwarsu a kanmu a wasu lokutan. Ba wai don ba su damu da mu ɗin ba ne, sai dai sun damu da mu fiye ma da yadda muka damu da kanmu. Haka soyayya duka African parents take. Zuciyar Rafiq na masa raɗaɗi kamar ana soya ta a cikin mai, ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri ma, na ɓoye miki ne a wancan ranar, amma soyayya muke yi ni da ita." Kamar ɗazu, cikin bagara da ganin damuwar da yake ciki rage da kanta. Yanzu kuma me ya faru? Ta ce ita ba ta so na ma, wai wasa ta yi da zuciyata. Da me kake tsammani daga gurin karuwa kamar ta? Shiru yayi, yana jin kamar bai saurari ma da kyau ba. Duban ta yi da kyau cikin rashin fahimta. Karuwa ma? Bata faɗa maka ba kenan. Kansa ya girgiza yana tuna maganar ta ta ɗazu da ta ce masa ma ta san gaskiyarta da shi bai sani ba. Kenan wannan ita ce gaskiyar? To amma wani cingam ɗin ne ya liƙe masa ido da ya hana shi ganin duhun da ya kanene rayuwarsa haka? Duk tunaninsa, duk iliminsa, da hangen nesansa, duk wayensa, bai iya hango gaskiyar da ta ɓoye masa a cikin duhu ba. Sai yanzu da Allah ya kawo haske cikin rayuwarsa, ya iya gane duhun da ta ɓoye a ciki tana sararsa kamar macijiya. Ma, ki yafe min. Ya faɗa yana tuna sanda ta gargaɗe shi a kanta, amma bai ji ba. Soyayya ta rufe masa ido, ta sa ya saka kafa ya yi fatali da maganar mahaifiyarsa. Kuma ai dama an ce bin na gaba bin Allah, sannan duk abin da babba ya hango, yaro ko ya taka dimi ba zai hango shi ba. Nadira ta cutar da shi daidai gwargwado, kuma zai ci gaba da tuna hakan wataƙila har ƙarshen rayuwarsa. Na bijirewa maganarki, daga ƙarshe ga abin da na haɗu da shi. Kuka kake shirin yi? Mata tambaya babu alamun damuwa a muryarta. Bayan cikin zuciyarta na daddatsewa cikin azabar ganin majinyacin ɗanta cikin damuwa. Kuma ta tambaye shi ne jin muryarsa na rawa, ƙwalla na shirin cika idonsa. Hannunta ta ɗora a kansa tana girgiza masa kai. Ban san na haifi rago ba, Rafik. Ina da tabbacin ban sha ruwan ɗumin banza ba. Ban haifa wa karuwa irin waccan yarinyar ɗan da zai mata kuka ba. Idan har ka zubar da ƙwalla, hakan na nuna cewa ta yi nasara a kanka. Burinta ta ga zubar hawayenka. Burinta ta ga ta saka ka a damuwa. Ina so ka saka mukulli. Ka buɗe kurkukun da ka kulle wannan ɗaya Rafik ɗin, ka tashe shi a bacci. Ina da tabbacin shi ba zai bari kai kuka ba. Dan wancan ɗayan bai san wata kalma wa ita rauni ba. Kalamanta ƙwarin gwiwarsa ne, don haka ya haɗiye hawayen da yake dab da zubowa. Ta jinjina kanta tana shirin miƙewa, ya sauri ya kamo hannunta. Ma, kin yafe min? Kanta ta girgiza sannan ta yi masa murmushi. Abin da ne akan soyayya ko kwatansa baka yi ba, Rafik. Akan soyayya na sadaukar da abubuwa da dama, ciki har da ƙanwata Dija. Dan ita kaɗai ce ta rage min a halin yanzu. Kuma gashi yanzu ban sani ba, tana raye ko ita ma ta mutu. Kansa ya kwantar a kafaɗarta, zuciyarsa na yin sanyi. Kalaman da ta masa su ne suka kashe wutar da Nadira ta kunna a cikin zuciyarsa. Ya ji cewa mace kamar ta bata kai mata kuka ba, bata isa ma ya mata bakin ciki ba. Ma ta shafa sumar kansa irin ta mahaifinsa sak. Ka tashi ka je ka sauya kaya. Lami! Ta karasa tana kwala kiran Kiyara, sai ga ta fito daga kicin. Ki kawo Fik abinci. Kiyara na shirin juyawa, Rafik ya dube ta yana dakatar da ita. Yau kin yi caji? A'a. Ma, batirinta babu caji fa, ya kamata ki dinga kula. Dan idan ya lalace abu ne mawuyaci na sami irin batirinta. Dan yanzu kamfanin ma sun daina buga irinsa. Ya faɗa yana miƙewa. Glasses ɗinsa ya saka yana duba batirin nata. Daga nan kuma ya jona ta a caji cikin falon. Ki bar abincin na a ƙoshe nake. Ya faɗa yana shirin yin sama. Da gaske dai kana cikin damuwar abin da ta yi maka. Tsayawa ya cikin nuna cewa bai damu ba ya ce, zan yi wanka, ki zuba min abincin. Daga haka kuma ya haura sama. Tauƙir. A gurguje ya shirya don ya fita, saboda sun yi magana da Asad kan da wuri zai fito. Kasancewar jiya ya yi baccin daɗi sai ya makara. Backpack ɗinsa ya goya, hannunsa riƙe da wayarsa, ya fito ya nufi ɗakin Ikra. Dan a lokaci irin wannan ya san cewa Umma tana kicin. Da ɗakinta zai fara zuwa don ya mata sallama. To yanzu kuma bayan Umma akwai wata da ya kamata a ce ya mata sallama kafin ya fita. Shi yasa zai je can ɗin. Ƙofar ɗakin ya buɗe cike da zumuɗin ganinta. Har zuciyarsa na hasaso masa a shashin da take zaune ko take tsaye a cikin ɗakin. Sai dai kuma yana buɗewa ya ga babu kowa a ciki. Bakinsa ya ɗan taɓe yana shigowa cikin ɗakin cike da mamakin inda suka tafi daga ita har Ikra. Ya kai kusan minti 2 tsaye a cikin ɗakin yana neman abin yi. Daga ƙarshe yanke shawarar fita falo, wai ko suna can. Taku biyu kawai ya ji an buɗe ƙofar banɗaki. Da sauri ya juyo, daidai da fitowarta daga banɗakin. Lokaci guda zuciyarsa ta narke kamar dalma a cikin wuta. Ya kafe ta da ido yana jin kamar ya ƙarasa kusa da ita ya rungume ta. Sanye take da wata abaya, ya san cewa ta Ikra ce. Dan amma ce ta siyo mata ita zuwanta maka na ƙarshe. Kanta da ke nannaɗe da towel a ƙasa, kuma ya san cewa ganinsa ne sa ta yi hakan. Shi sai yanzu ma ya tana da cewar ba a taho da komai nata ba.
Diya ta yi ƙarfin halin takowa zuwa cikin ɗakin, kanta a ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Shiru, babu amsa. Jin hakan ya sa ta ɗago kanta ta dubi inda yake tsaye. Yana nan tsaye a wurin, sanye yake da baƙar polo shirt da wani brown men's cargo trouser, sai baƙar pickup da ya saka a kansa, amma kuma ya juya rumfar ƙeyarsa. Ƙwayar idanunta da ta sauka cikin tasa ne ya sa ta yi saurin sauke kanta ƙasa. Murmushi ya mata yana matsawa kusa da ita inda take. Da kowane taku ɗaya da zai yi domin isa gare ta, da ƙarin bugun da zuciyarta take yi. Backpack ɗin bayansa ya sauke ƙasa, sannan ya kamo hannunta da ya fi so ya riƙe fiye da komai. Diya ta limshe idanta, wannan sanyin na shiga mata cikin jijiya. Fatan kin tashi lafiya. Kanta ta gyaɗa masa idanunta a limshe. Ya kwana a bakon wuri? Kanta ta girgiza tana sunkuyar da shi. Kina da wata matsala ne? Ta girgiza kanta. Yau za mu koma ɗakinmu, saboda Umma ta ce za a gyara mana wani ɗakin. Yanzu zan fita, ki kula da kanki. Diya ta kalli hannunsa da yake murza yatsunta da su, kafin ta gyaɗa masa kanta a hankali. Har yanzu da ta yi bacci ta tashi, ta kasa gaskata cewa Tauƙir Faruk Aga shine mijinta. Mijinta fa, ai abin yayi yawa. Ina wayarki? Ya tambaya. Sai lokacin ta bashi amsa da, ta fashe a waccan ranar. Oh, haka ne fa, na manta ne wallahi. Sim card ɗinki ma suna wuri na ai. Ya faɗa yana tana ranar da suka haɗu akan titi, har ya ga wayarta tarwatsa a ƙasa. A lokacin bai ce komai ba, sai sim card ɗin da ya ɗebe ya aje a wurinsa. Ki kula min da kanki, hmm? Ya tambaya yana sakin hannunta na dama. Sannan ya riƙe gefen fuskarta na ɓarin hagu. A hankali ya shiga motsa babban yatsansa a gefen fuskar tata. Idanunta ta kuma limshewa ta buɗe, tana jin kamar za ta faɗi saboda wani abu da yake fuskarta zuwa ƙasa. I love you, ya furta yana kallon murfin idanta. A hankali ta buɗe idanta, tana jin kamar ba gaske ba ne. Kai, abin akwai ban mamaki. I love you ɗin Tauƙir Aga a waƙa ta saba jinta. To kuma yau sai gashi yana faɗa domin ita, ita kaɗai ba wata ba. Ba tare da ta ankara ba, ta ji ɗumin leɓensa akan goshinta. Idanta ta rintse tare da matse hannunta da ke cikin nasa. Tana jin kamar ta kifa saboda wani zillo da zuciyarta ke yi, kamar wadda ake ɗosana a wuta. Tana jin ya janye leɓen nasa daga kan goshinta, ta yi saurin sakin hannunsa ta ja da baya. Kafin lokaci guda ta juya masa baya, tana dafe setin zuciyarta. Tauƙir sun ya ɗauki backpack ɗinsa da ke ƙasa, sannan ya saba ta a bayansa, ya juya yana faɗin. Sai na dawo, kuma ina da tabbacin ba a nan zan same ki ba. Sai mun haɗu a ɗakinmu. Yana jan ƙofar ɗakin ta sauke wani numfashi mai ƙarfi. Da ƙyar ta ƙarasa ta zauna a kan stool. Anya kuwa za ta iya jurewa? Ba za ta iya zaucewa da waɗannan abubuwan da Mr. Perfect ke mata ba? Wani abin da zuciyarta ta raɗa masa shi a yanzun nan. Yeah, he's perfect. Ba ta yi ƙarya ba, perfect a ga. Ta ɗan yi murmushin da ya taɓo wani sashi na zuciyarta. Ina kwana, Habibti? Tauƙir ya gaida Umma yana rungume ta ta baya, yayin da take tsaye a dining area, tana ba wa masu aikin gidan umarnin yadda za su shirya abincin da suka taya ta ta girka. Dan kaf matan gidan babu wadda take iya shiga kicin ta girki sai Umma. Dan ita ba za ta iya zama da ranta da lafiyarta wata katuwa ta shiga kicin ta dafa mijinta abinci ba. Kenan ma ba aikin lada ta zo yi ba. Umman ta dube shi ganin yana cin sandwich a tsaye. Junior, ka zauna mana. A'a Habibti, sauri nake, ana jira na. Ya faɗa yana ɗaukar sandwich ɗin. To bari na zuba maka ka tafi da shi. Ya bar wurin yana bata amsa a gaggauce. Ba zan samu damar cin abinci a inda zan je ba, sai na dawo. To a dawo lafiya. Ta faɗa da ɗan ƙarfi don har ya kai bakin ƙofa. Fita ya direbansa na jiransa, ya shiga mota suka fita. A mota ya ƙarasa cinye sandwich ɗin da ya ɗauka. Ya goge hannunsa ya sha ruwa ya shafa cikinsa. Sun yi doguwar tafiya kafin suka ƙaraso dance studio ɗin. Daga isassan mutanen da ke wurin suka tarbe shi a mutunce. Cikin fara'a irin tasa ya riƙa gaisawa da su, yana bin kowannensu da murmushi. Wakilin da ya zo daga Coke Studio da Asad ne suka zo suka yi masa jagora zuwa cikin studio ɗin. Kafin suka gabatar masa da wasu matasa maza guda huɗu, wayanda su ne za su yi rawar tare a cikin bidiyon waƙar, sai kuma wanda zai ba su style ɗin rawar, wato choreographer ɗin. Aga Mansion. Gaba ɗaya mutanen gidan ne zaune suna breakfast. Dina da Tauƙir ne kawai ba su hallara ba, kasancewa shi Tauƙir ya fita tun wuri. Ita kuma Dina dama can bata cika zama da su ba, amma hatta Zayya yau ta fito. Abincin ma tana cin sa ne kawai, dan kamar magani take jin sa a bakinta. Don kowace kusurwa ta bakinta ɗaci take mata, kuma ɗacin ya samo asali ne tun daga zuciyarta. Zuciyarta kuma na mata ɗaci ne saboda rashin mafita. Ban ga amaryar tamu ba, ko ba ta son zama cikin mutane? Mama ta tambaya cikin gulma irin wadda ta saba. Amma babu wanda ya mata ko tari, sai Nasir da ya kalle ta cikin magiya. Dan a koda yaushe, mama tana son zubar masa da mutunci da abin da take yi a gidan. Abba ne dubo fuskar kowa da ke kan teburin cin abincin, kamar mai neman matar Tauƙir ɗin a ciki.
Dan tun fitowarsa Umma ta ce masa Tauƙir ya fita. Eh, ina take? Ya kamata a ce ta fito mun ci abinci tare. Idan ba ta fitowa cikin ahali ana zama irin wannan da ita, yaushe za ta saba da mu? Tana ɗaki na, can na kai mata abincin saboda haka Hamma ya ce. Magana Hamman ƙaniya? Shine uban mutane a gidan nan? Kin tashi kin je kin kira ta ko sai na saba miki, yar buta uwa. Cewar Hajiya cikin faɗa. Ya kara ta miƙe tana neman laifinta a cikin wannan batu. Ita fa ba ita ta hana Diya sakkowa ba, ba kuma da kanta ta niyyar kai mata abincin sama ba. Yanzu ni kuma me nayi, Hajiya? Ban sani ba Ikra, na ce ban sani ba. Ki tafi ki je ki kira ta na ce. Ta ɗauki wayarta tana tura baki sannan ta bar wurin. Gaskiya Hajiya za mu ɓata da ke. Yanzu me laifin Ikra a nan? Cewar Taj ransa na neman ɓaci ba gaira ba dalili. Hajiya ta kama baki. Au, kai Taju, da ni za ka yi faɗa don nawa ‘'yar uwarka faɗa? Wayarsa ya ɗauka ya bar gurin shi ma ba tare da ya ce mata komai ba. Abin ya ba kowa mamaki. Dan Taj bai cika fushi ba. Saif ne ya yi murmushi. Dan shi ko Taj zai ɓoye wa kowa abin da yake ransa, gare shi ba zai ɓoyi ba. Tun ba yau ba ya gane ɗan uwan nasa yana son Ikra ne. Diya tana zaune a bakin gadon Ikra, ta saka abincin da aka kawo mata ɗazu a gaba tana kallo. Ba wai dan ba za ta iya cin abincin ba ne, saboda ta saba da cin abinci mai daɗi da tsada a restaurant ɗinsu. Kawai tunaninsa ne ya addabi zuciyarta. Har zuwa yanzu tana iya jin ɗumin leɓensa akan goshinta. Tana jin hannayenta da suka daskare a sanda ya riƙe su. Sanyin da gefen fuskar ta ke mata har yanzu bai huce ba. Jin an buɗe ƙofa ya sa ta gyara zamanta. Iqra ta shigo tana ɓata rai. Anti Diya, wai ki je suna kiranki, za ku ci abinci. Mamaki ya kama Diya. Su waye suke kiranta? Abincin kuma ai gashi na an kawo mata. Zamanta ta kuma gyarawa. Zan ci wannan ɗin ma. No, gwanda da baki ci ba. Sa'aba ne suke so ki sako ki ci abinci tare da kowa don ki ƙara sanin kowa na gidan. Ta ɗan yi shiru kafin ta gyaɗa kanta. Ta janyo mayafin a baya jikinta ta yafa a kanta, ta saka takalmanta, ta bi bayan Ikra. Har suka sauka ƙasa bin gidan kawai take yi da kallo, kamar ba jiya ta wuce wasu guraren ba. Suna dosuwa dining area ɗin ido ya dawo kan Diya, dan har yanzu akwai waɗanda ba su gama gane fuskarta ba. Su kan ma mamaki suke. Tauƙir ya ce Bayarabiya ce, amma ko kaɗan ba ta da zubin Yarbawa. Ta fi kama da jinin Fulani. Ikra na sada ta da dining ɗin ta juya za ta koma ɗakinta. Ina zuwa kuma? Abba ya tambaya. Na ƙoshi, bacci zan je na yi. Ta amsa tana juyawa. Ɗakinta ta koma ta je ta kwanta don da gaske baccin take ji. Abi ya dubi Hajiya. Hajiya, Ikra fa ta yi fushi. Kai, rabu da ita can. Za mu shirya idan kafata ta takura min, ai fa a shiga tsakanina da ita. Ko shi kansa Tajin sai ya ji kunya. Ta ƙara shi tana kallon Diya da ta tsaya ɗan nesa da dining ɗin, kanta a ƙasa. Ta rasa wa za ta fara gaisarwa daga cikin mutanen da ke gurin da bata san alaƙar mijinta da su ba. Barkanku da safiya. Ta samu gaisuwar a jimlace. Tana jin wasu muryoyi na amsa mata, ciki har da masu tambayar ya ta kwana. Ta amsa musu da lafiya. Zo ki zauna, amarya. Ta ji ƙirjinta ya buga da ƙarfi kafin ta ɗago kanta ta kalli inda aka yi maganar. Wani saurayi ne tsaye ya ja mata kujera, alamun ta zo ta zauna. Da ƙyar ta iya haɗiye yahu, ta tako zuwa gurin kujerar. Sai da ta zauna sannan Hamad ya koma nasa gurin ya zauna. Kan Diya a ƙasa ta ƙi ɗago shi, dan zama a cikin mutane irin waɗannan ba abu ne da ta taɓa hararowa kanta ba ko a mafarki. Yaya sunan ki, jikata? Hajiya ta tambaya, ladabin yarinyar na burge ta. Dan da a ce Dina ce da ba za ta yi musu wannan ladabin ba. Ba tare da Diya ta ɗago kanta ba ta amsa da, Diya, amma ana kirana da Shola. Ayya, Junior ya ce mana iyayenki sun rasu, cewar Hajiya cikin alhini. Kwalla ta shiga taruwa a idon Diya. Haba Hajiya, kin ce a kira ta ne don ki mata tambayoyi dama? Nasir ya faɗa, Hajiya ta galla masa harara. To idan ba mu san komai akan ta ba yanzu, sai yaushe za mu sani? Judith, zo ki zuba mata abin da take buƙata. Umma ta bawa ɗaya daga cikin 'yan aikin gidan huɗu da ke tsaye a gurin cikin girmamawa. Wa'anda dama aikinsa shine serving. Cikin hanzari ko wadda aka kira da Judith ɗin ta ƙaraso tana tambayar Diya abin da take so ta zuba mata. Diya ta kasa cewa komai, dan ba ta jin za ta iya cin abinci a gaban waɗannan mutanen da bata saba da su ba. La, wannan ai riga Ikra ce, ko ba ita ba ce? Cewar mama, tana kallon abaya jikin Diya. Nasir ya rintsi idanunsa yana dafe kai, yana jin shi kam da a ce yana da damar sauya mama, da ya sauya ta tuntuni. Ido ya dawo kan Diya gaba ɗaya, wadda ta ji ta fara muzanta. No, wannan ba ita bace. Ɗaya ce na bata ta saka. Ɗazu Ikra ta zo tana neman kayan da za ta saka, shine na basu wannan. Cewar Amma a dake, wani abu da ya bawa kowa mamaki kenan. Dan sam Amma bata cika shiga sabga irin wannan ba, ko da an haɗa da ita, ballantana abin bai shafe ta ba. Amma ta ɗan bigi kafar Diya da ke kusa da ita. Diya ta dube ta, kwalla na shirin zubo mata. A fakaice, sannan ba tare da ta dube ta ba ta girgiza mata kai, alamun kar ta kuka.
Kukan nata ta haɗiye tana jin daɗin abin da Amman ta yi mata. Ba sosai Amma ke son mutane ba, amma kallo ɗaya da ta yi wa Diya ta ji yarinyar ta burge ta. Tana son mace mai kunya. Cikin murmushin yaƙen wanda ya munafurci bai ci riba ba, mama ta sosa kai. Ai da na ga suna kama shi yasa na yi magana. Haka ne, amma ke ma ai kayan jikinki Maryam ce ta baki. Haka Amma take, takan jima ba ta yi magana ba, kuma idan ta yi ɗin ba mai yawa take ba. Shi yasa Umma ke kiranta da ba yawa ba daɗi. Umma ta yi murmushi tana ba wa Judith umarnin saka wa Diya sandwich don ta ji daɗin abin da Amman ta yi. Tun can dama Amman ce kaɗai ke iya rufe bakin mama. Hajiya Zayya ta miƙe tana taka ƙasa da ƙarfi, ranta na ƙuna na ganin yadda suke ta yin nan nan da Diya. Har da Abba ake bata baki wai ta ci abinci. Ta yi kwafa tana tunanin abin yi. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.